In ban da mutuwa ita wata irin aba ce wacce ba a sabo da ita, da sai mu ce mu kan a arewacin Najeriya irin waɗannan kashe-kashe ya riga ya bi mana jiki. Yanzu fa don wai 'yan bindiga sun kashe mutum biyu zuwa uku zuwa 10, wasu lokuta da dama bai cika ma making headlines ba a jaridun Najeriya. In dai rai na ɗan arewa ne ya zama ba a bakin komai ba. Wani mummunan al'amari ne ya faru a jihar Kwara inda 'yan bindiga 'yan ta'adda suka hallaka mutane sama da 170. Jaridar Premium Times ta yi cikakken rahoto kan wannan mummunan al'amari da ya faru, dalilin kai wannan hari da kuma yadda asalin al'amarin ya faru. Ga kuma abin da rahoton nata ya tattara. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a wani gari da ake kira Wuro a ƙaramar hukumar Kaiama na jihar ta Kwara. Kuma jaridar ta Premium Times ta tattauna da mazauna wannan gari kuma sun shaida mata yadda al'amarin ya faru. 'Yan ta'addan dai waɗanda 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun dira a wannan ƙauye ne kuwa da misalin ƙarfe 5 na yamma na ranar Talata. Suna isa wannan ƙauye suka sunkuya buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Duk wanda ya gilma sai sun kashe. Sannan suka sunkuya cinna wa gidajen ƙauyen wuta da shaguna da babura da duk wani abu da zai iya kamawa da wuta a wannan ƙauye. Haka suka rinƙa buɗe wuta a wannan ƙauye tun misalin ƙarfe 5 na yamma, suka yi dare, suka kwana, suka hantse har washe gari ranar Laraba suna cin karensu ba babbaka. Mazauna wannan ƙauye sun shaida cewa zuwa yanzu an gano gawawwaki sama da 170. 'Yan bindigan suka kuma dira gidan mai gunduman wannan ƙauye, Mr. Umar, inda a nan ma suka buɗe wuta suka sace motarsa, wanda har 'yan ƙauyen suka cewa sun yi amfani da wannan mota tasa wajen kwashe yara da ƙananan yara suna garkuwa da su. Sannan kuma suka cinna wa gidan nasa wuta. Dalilin kai wannan hari kuwa, kamar yadda mazauna wannan ƙauye suka shaida, tun kimanin watanni 5 da suka gabata, su waɗannan suka shaida suka rubuto wasiƙa wa mai gundumar wannan ƙauye cewa suna shirin zuwa wannan ƙauye nasa domin su gabatar da wa'azi nasu. To amma sai mai gunduman ƙauyen bai yi wata wata ba ya shaida wa hukumomi kan wannan wasiƙa da waɗannan 'yan ta'adda suka tura masa suna buƙatar za su zo su gabatar da wa'azi a ƙauyen nasu. Nan take aka turo sojoji. To amma bayan sojojin sun kwashe makonni 3 suna gadin wannan ƙauye, da waɗannan masu tsatsauran ra'ayi ba su zo ƙauyen ba, shikenan kuma sai a kwashe su. Sai waɗannan 'yan Boko Haram suka tafi wani ƙauye da ke maƙwabtaka da wannan ƙauye na Wuro mai suna Baburasa, inda suka je suka gabatar da wa'azinsu a makon da ya gabata. A nan ma a lokacin da suke gabatar da nasu wa'azin sun ce sun lissafo wasu ƙauyuka da za su kai hari, amma dai ba su lissafa da wannan gari na Wuro ba, wanda hakan wani ɓadda ƙafa ne kawai, ga inda suke so su kai hari amma sai suka ambaci wani ƙauye na daban. To wannan rashin amince musu da su gudanar da wa'azinsu na irin na masu tsatsauran ra'ayi a wannan gari na Wuro, tare da kuma sanar da jami'an tsaro yadda aka ɗauki mataki na gadin garin, shine ya fusata waɗannan 'yan ta'adda suka kawo wannan mummunan hari wannan gari a cewar mazauna yankin. Tuni dai gwamnan na jihar ta Kwara ya ziyarci inda al'amarin ya faru, sannan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da bataliyan sojoji domin daƙile waɗannan 'yan ta'adda, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a wannan rahoto na BBC Hausa.
To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin tura bataliyar soji zuwa jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar bayan wani mummunan hari da ya sanadin kisan gwamman mutane. Fadar shugaban Najeriya ta kuma sanar da kafa wata rundunar tabbatar da tsaro ta musamman a yankin, wadda aka yi wa lakabi da Operation Savannah Shield. Gwamnan jihar Kwarar Abdulrahman Abdulrazak ya ce masu tsatsauran ra'ayin addini ne suka kai mummunan harin. Gwamnan, wanda ya ziyarci yankin a jiya Laraba da dare, ya ce an kai wa mutanen hari ne saboda sun ƙi amincewa da wata sabuwar aƙidar addini da maharan suka gabatar musu. To game da wannan batu, an yi jana'izar sama da mutane 70 cikin fiye da 170 da 'yan bindigar suka kashe yayin wannan mummunan hari da suka kai garin Wuro da ke ƙaramar hukumar Kaiama da ke jihar ta Kwara. Har yanzu dai ba iya tantance yawancin mutanen ba saboda yadda wuta ta ƙone su baki ɗaya. Bayanai sun ce baya ga waɗanda aka kashe, an kuma sace fiye da mata da ƙananan yara 38 yayin wannan hari. Honorable Sa'idu Baba Ahmad ɗan majalisar dokokin jihar ta Kwara ne, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Abinda dai na gani, waɗanda muka yi sallansu jana'izansu mutum 78 ne. Amma akwai waɗanda aka ƙone a cikin gidajensu, ba mu san adadin waɗannan ba tukun.
To kenan jimlatan mutum nawa kuke tunanin kenan an halaka?
Zai kai mutum 170. Don da muka je da brigade commander, an je da sojoji da yawa, mun bar su can ka garin dai yanzu kowa da kowa, don ba za ka ga ko mutum ɗaya ba, duk mata gaba ɗaya ko ɗaya ba mu iske cikin garin ba. An wuce da mata sun kai kamar 38, sun tafi da su da yaran cikin motocin garin ne suka ɗauka da masin suka tafi da matan suka shiga da su cikin daji.
To kamar akwai waɗanda suka jikkata ko suka samu raunuka da aka iya ganowa?
To waɗanda suka jikata mutum sidda ne, amma astagfirullah mutum bakwai ne, amma mutum sidda ne aka kai Kainji General Hospital. Ɗaya wanda ba za su iya ba an kai su Ilorin. Mutum bakwai dai ne waɗanda suka jikata.
Suwa kuke tunani da kai wannan hari?
To abin da ya sa don sarkin Nina tambaye ya ce sati 3 da ya wuce an rubuta misi leta wai za su zo su yi wa'azi a wajen. Akwai wani gari wanda ake kira Kale, su ne aka yi ma leta za su zo su yi wa'azi, to sun wuce amma sai ya ƙi ya yi reporting, to inda ya yi ɗin ne siyasa suka zo kuma mutanen jihadis ne ISWAP, yes.
An ce wasu daga cikin mutanen garin ba sa nan har yanzu.
Wasu sun fara dawowa kuma mun sa mutane da su police sun shiga daji ƙauyukan kusa-kusa suna zuwa wajen suna duba daga wajen ana samun wasu a wajen. Al'amarin yanda yake inda mutum ya je ya iske gawaki ba magana abinci ne za a yi tuku ba, yanda za a yi jana'iza su kuma yanda tsaron zai inganta.
Honorable Sa'idu Baba Ahmad kenan ɗan majalisar dokokin jihar Kwara. To har yanzu dai akan wannan matsala ta rashin tsaro a Najeriya, ɗaruruwan mutane na ci gaba da barin garin Kohoto a jihar Kaduna bayan da 'yan bindiga suka sanya musu wa'adin mako guda su haɗa musu kuɗin fansa har naira miliyan 6 ko kuma su ƙona garin baki ɗaya. Al'ummar garin Kohoto da Janjala da Kagarko sun ce sun kwashe tsawon mako guda suna fama da jerin hare-haren 'yan bindiga duk kuwa da matakin da gwamnatin jihar ke cewa tana ɗauka. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wasu daga mazauna yankin Kagarko har ma da Janjala na daga cikin waɗanda suka soma gudun hijira zuwa wasu yankuna na daban tun daga lokacin da 'yan bindigar suka soma ɗora musu haraji. 'Yan bindigar dai sun sha alwashin babbake garuruwan da ma mutanen da ke ciki muddin aka kasu ba su harajin da suka ɗora har na naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansar matar wani ɗan sa kai da 'ya'yansa huɗu da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a baya. Na zanta da wasu daga mutanen garin Kagarko inda wannan da ya nemi a saka sunansa ya tabbatar min da irin yanayin da suka tsinci kansu.
Akwai waɗanda aka ɗauka, akwai waɗanda aka samo ƙididdigan su, akwai waɗanda ba a samo ƙididdigan su ba har ya zuwa yanzu. Abin ya faru ne a yankin Kagarko, a cikin su akwai ƙauyen da ɗan doka, akwai Sabon Gari, akwai Anguwan Toka, akwai Ariko, ƙaramar hukumar Kaciya kenan.
Daga wani lokaci ne su waɗannan 'yan bindigar suka shigo waɗannan yankuna har suka ɗauki waɗannan mutane?
Eh, gaba ɗaya wannan abin ya faru a cikin satin nan da ya wuce, daga irin su shekaran jiya. Jiya abin ya ƙara faruwa. Abin da nake ma bani yanzu haka mutane suna nan suna guduwa. Kamar nan ƙarƙashin Kagarko akwai wani ƙauye mai suna Kuhoto. So a nan Kuhoto akwai waɗanda aka kama, abin da aka gaya musu za su ba da naira miliyan 6. So ko su ba da naira miliyan 6 ɗin nan ko kuma a dawo irin su ko a kan a musu kisa kawai, abin da dai aka gaya musu kenan, wai a gamar da su.
Wani mataki su hukumomi suka ɗauka, musamman jami'an tsaro?
Eh, fi sabilillah ba abin da jami'an tsaro suka yi. Duk wanda ka tunkare shi ka gaya mai ko ka kira shi ta waya ko irin su ka je unit ɗin su ka same su ka gaya musu ga abin da suke faruwa, su ce ma ai ba su dama da su je su yi wani abu.
Su ma mazauna garin Janjala da ke maƙwabtaka da Kagarko waɗannan jerin har-haren ba su bar su ba, abin da ya tilasta wa ɗaruruwan jama'a tserewa, in ji wannan bawan Allah.
Arewacin Kagarko ne tsakanin da mu da al'umma Fulani da Hausawa mu da Kiristoci mu tsakanin da mu fi sama da 1000. Kana jini akalla kasa ƙauyen nan wallahi yanzu babu kowa, ƴan bindiga sun addabe mu. Mu rasa inda za mu, wallahi mutane da dama suka baro anguwan da yawa suna cikin Kagarko yanzu. An kwashe dabbobi akalla ƙasa malam, kwashe dabbobin da aka kwashe a makon nan zuwa daga farko makon yanzu sun fi saniya 500. Shekan jiya suka ɗauki wani dattawa, akalla akwai wanda dattawan da suka shekara 70 70 haka, da ta tsohuwa ta shekara 70 ita ma sun karya mata hannu tsohuwar nan. Kuma muna neman alfarma da Allah gwamnati ta agaza mana, jami'an ta turo mana jami'an tsaro ta taimaka mana zaman da muke a nan gunduman Jingila ɗin nan.
Ɗan taimakawa da jami'an tsaro da Allah su ka kare mu da sauran.
Mutane sun ce duk da 'yan bindigar sun kashe matar ɗan sakan da 'ya'yan nasa huɗu, amma har yanzu suna neman diyar waɗannan kuɗaɗen da ba su da su, kuma sun sha neman agaji daga jami'an tsaro amma abin ya ci tura. Na tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ta wayar tarho, sai dai hakana bai cimma ruwa ba domin layin nasa baya tafiya. Matsalar tsaron Najeriya na ci gaba da kamari, inda Kaduna da Katsina da ke cikin jihohin da ke tinƙaho da yin sulhu da 'yan bindigar suka sake fadawa cikin munanan hare-haren su da ke kisan jama'a da ɗora musu haraji barkatai tare da korar jama'a daga garuruwansu.